Jaru? 'Yar wace ƙasa ce ke?
Wannan bidiyon na tsohuwa Jaru shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok, a 'yan kwanakin da suka gabata. Tsohuwa Jaru dai a cikin bidiyon tana buƙatar taimako na a tallafa mata daga ƙasa mai tsarki zuwa a maido ta ƙasarsa ta asali, Nijar. To a halin da ake ciki dai yanzu tsohuwa Jaru ta bayyana a gida. Da ikon hukumomin ambasadar da ke a Saudiya na Nijar da kuma taimakon wata mata, tsohuwa Jaru ta samu damar ganin 'yan uwanta na jini. Musamman ma irin mutanen da take ambata a cikin bidiyon da take buƙatar taimako. An taryi tsohuwa Jaru a fadar mai martaba Mayana Ahmadu Rufa'i a yayin da aka damƙa ta ga ɗan uwanta na jini. Tsohuwa Jaru dai ta yi ma Saudiya shiga biyu a shekaru 35 da suka gabata, mai kimanin shekara 70 da wani abu. A halin yanzu dai ta iso gida cikin ƙoshin lafiya. Mai martaba sarkin na Garagumsa ya yaba sosai na irin ƙoƙarin da waɗannan mutane suka yi.
Lalle yau rana ce ta farin ciki da Allah ya sada mu da wannan baiwa Allah tamu, 'yar uwanmu ta garin Kundumawa, wadda kwanakin baya zancen ta ya kewaye réseaux sociaux, tana neman maga Allah maga annabi wanda Allah ya sa zai kawo ta ga danginta. Bisa wannan kiran da ta yi, mahukunta namu wanda suke can Jadda suka ɗauki ƙuduri, suka neme ta, suka riƙe ta, kuma Allah ya sa suka samu Hajiya Mari, mutum ne kirki ta ƙasar Magarya. Ta je aikin haji, suka ba ta saƙonta, ta ce ita ma insha Allahu za ta iya. Ga shi yau cikin ikon Allah ta kawo ta nan garin Taketa, ta damƙa mana ita, ta kata lamun lahiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabbi.
Yanda ta ma wannan bai Allah ƙoƙari, ta ma ta taho da ita, Allah ya biya mata bukatun ta na alheri.
Amin mai martaba.
Lalle ga mu, ga yayanta, ga barumansu da yan uwanta duka na garin Kunduma sun zo nan, mun haɗu mun tarbe su da hannu biyu biyu, kuma an kama ita cikin ƙoshin lahiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabbi alamin.
Muna godiya ga magabatanmu na Niger da reshen son da yake can Jidda bisa irin ƙoƙarin da suke na duk inda suka ji kuka na ɗan Niger suna samu su yi tsaye su ga an samu an magance wannan abu. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabbi.
Kuma muna godiya ga al'umma ga baki ɗaya wanda suka ba da gudunmuwa ta yada wannan labarai, tunda ni kaina ban san adadin saƙon da ya shigo ni ba, ya fi 100, wanda duk wanda ya gani sai ya turo mini ya ce ranka yadda wannan taku ce, mu ce in Allah yarda ana nan ana inda za a yi ta zo gida. To alhamdulillah, muna godiya da duk wanda suka taimaka da addu'a, da wanda suka taimaka da abin aljihunsu, da wanda suka sa baki, duka abin ya tahi ya zo daidai. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabbi.
Lalle gashi yau ta shiga hannunmu, alhamdulillah, mun gode.
Hajiya Mari na ɗaya daga cikin waɗanda suka tallafa ma wannan tsohuwa na isowa nan gida Nijar. Kuma halin yanzu dai Hajiya Mari ita ce dai ta iso da wannan tsohuwa nan garin Taketa a fadar mai martaba sarkin na Garagumsa Taketa. Ga dai abin da ta bayyana mana.
To dama na ganta a TikTok, na rasa a ina zan same ta, tana neman a taimaka mata. Da ya zo Hamzal yake ce min yanzu haka akwai mutane da yawa wanda suke so su tahi takarunsu har yanzu ba su sami gyara ba. Ya na ce mishi eh wallahi. Ya ce kuma yanzu haka akwai wata tsohuwa ma da take neman a taimaka mata. Lokacin da yake wadda zancen ya na cire shi, na ce na tsohuwar wannan nima neman ta nake. Sai ya ce kya je da ita? Na ce wallahi na je da ita. Kya kai ta? Na ce na kai ta. Ya ce to shikenan, yanzu shirya gobe mu tahi safara ta nan ta nan Nijar wanda suke Jidda. Mu tahi ki sa hannun zaki kai ta. Tun da kin ɗauki alƙawari. Na ce in Allah wallahi na kai ta, in dai da raina ba mutu ba sai na kai ta har garin su. Muka tahi, muka tahi, suka mun bincike, kya kai ta? Na ce na kai ta. Kin yarda zaki kai ta? Na ce na yarda zan kai ta. To sa hannu. Aka ban takarda na sa hannu. Ai aka musu laissez-passer. To akwai wata makamniya ma kuzin ida ita ma. Aka musu laissez-passer duka tare. Kya kai su duka biyu bisa baki ba wahala? Na ce ko kaka za a yi. In dai ba mutuwa ba ne a hanya, ku taya ni da addu'a. Na ce sai na kai ta. Aka musu laissez-passer duka muka sa hannu. Su ma masha Allah sun yi ƙoƙari gaskiya, saboda su suka ɗauki charge su tun daga nan Makka suka sara mata tikiti har Kano. Eh, ambassade ta Niger ba. Eh, Allah ya saka musu da alheri. Sun yi ƙoƙari sosai a kansu. Sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari akan tsohon na fisibila, tunda suna so da suka ga 'yan Niger ce kenan tasu ce ta gida. Suna so a kawo ta gurin iyalanta lahiya yi. Daga Kano zawa Magarya, daga ita har makamniya ni na ɗauko charge su. Ni ma muka taho har garin Magarya muna tare da su. Eh, muka zo ita makamniya kwananta ɗaya. Sai na gama ta da ƙannuwa na da yake mun gama dangantaka da ita. Sai na ce to ƙannuwa na su kai ta gida. Tunda in na biye mutane suna ta sallama gidanmu, na ga ita tsohuwar nan, ni damuwa ta In kawo ta yahi mutane su yinga zuwa suna mun sanin da zuwa. In na kawo ta hankali na yi kwanciya.
Alhamdulillah, a gode ma Allah. Wannan baiwa Allah da Allah ya kawo ta gida, da magabata suka sa hannu aka kawo ta gida da jama'a. Baiwa Allah, Allah ya kawo mini ita, an kawo mu ita gida. Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya cika, Allah ya taimaki Nijar ma gaba ɗaya. Da wannan da ta ɗauko ta daga can, muna shi tun daga can muke ji ana cewa da har da wata makamniya ta gamo su, ta ce ta kawo ta, bata san su ba. Kawai ta rungumi wannan, ta rungumi ƙaddara, ta ce sai na kai ta gida. Ni ne Alhaji Shawai ɗin, gani yau gashi a gaban sarki, gani gani Hajiya Maryam. Muna tare, Hajiya Maryam ta cika saƙo.
Wannan tsofuwan da kowa ya gan shi a réseaux sociaux yana yawo a Arabie Saoudite, a Jeddah. Imakin shi kowa ya gani da bidiyo kin tana neman taimako. Gashi nan yanzu wanda suka ta yi aikin haji da umra na bana wannan, sai da Allah ya sa ya haɗu da wata wanda Allah ya taimaka mushi ya kawo shi har gida yanzu. Gashi nan yanzu muna gaban falekin sarki na Garagumsa. Matuƙar godiya ga sunan al'umman Takeita gaba ɗaya, a sunana na magatakarda da sunan préfet. Suka ce mini gashi nan tsohuwan nan da kuna gani, ana gani a réseaux sociaux fa, yau Allah ya sa wata ta haɗu da wata, kawo ta har gida, har Kundumawa. Na ce to alhamdulillah, inda haka nan ne bari mu ma mu zo a tarbe shi wajen sarkin.